Birtaniya za ta tallafa Ukraine da garkuwar tare makamai masu linzami na Rasha. Wani Ba'amurki ya kashe matarsa da 'yansa shida, sannan daga bisani ya halaka kansa. Ambaliyar ruwa a Pakistan ta halaka mutane fiye da 100 a ƙasar. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya gana da sabon Firaministan Birtaniya Andy Burnham a yau Litinin, inda suka tattauna yadda Birtaniyar za ta tallafa a ƙasarsa da garkuwar daƙile hararen makamai masu linzami da Rasha ke harba mata. Mr. Zelensky, wanda ke zama shugaba na farko da ya fara ziyartar sabon Firaministan Birtaniya bayan karɓar mulki daga hannun wanda ya gada Keir Starmer, ya jinjina wa ƙasar kan irin taimakon da take samu daga gare ta domin kare kai daga mamayar da ƙasar suke fuskanta daga Rasha ta tsawon shekaru. A nasa jawabin, Firaministan Birtaniya Andy Burnham ya nanata cewa ƙasarsa na tare da Ukraine 100% a dukkan ɗawainiyarta, kuma za ta ci gaba da mara mata baya a wannan hali na fuskantar yaƙi daga makwabciyar ta Rasha. Saudi Arabia ta sanar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa da Kurdawan Iraki masu samun goyon bayan Iran suka kai mata hari da su a wannan Litinin, yayin da Iran da Amurka suka shiga rana ta uku ta tsagaita wutar musayar wuta ta yaƙin tsawon makonni 2 a jere. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce hare-haren sun nufi cibiyoyin man fetur na ƙasar kafin samun nasarar daƙile su, ko da yake har zuwa wannan lokaci babu wata ƙungiya da ta yi iƙirarin kai farmakin, lamarin da ya sanya Riyadh yin kira ga Baghdad da ta ɗauki matakin daƙile harin a nan gaba. Jakadan Amurka Majalisar Ɗinkin Duniya Mike Waltz ya ce sararawar yaƙin da aka samu yanzu wata faraga ce da shugaba Donald Trump ya baiwa masu shiga tsakani domin kamo bakin zaren don sulhunta ɓangarorin biyu. To sai dai Iran, ta bakin kakakin ma'aikatar harkokin wajenta Ismail Baghaei, ta ce babu wata tattaunawa ta gaba da gaba da ke wakana tsakaninta da Amurka don tsayar da wannan yaƙi da aka fara tun ranar 28 ga Fabrairun da ya gabata. Wannan martani na Iran ya biyo bayan ikirarin shugaban Amurka Trump don cewa ya yi nisa wajen tattaunawa da Iran bayan da masu shiga tsakani suka roƙe shi da ya dakata da yaƙin haka. Wani ba Amurke ya kashe matarsa da 'ya'yansa shida, sannan daga bisani halaka kansa kafin jami'an tsaro su gano gawarwakinsu a gidansu da ke garin Grand Haven na jihar Michigan. Sanarwar da 'yan sandan suka fitar a wannan Litinin ta ce bincikensu ya gano gawarwakin na ɗauke da harbin bindiga a ranar Juma'a da ta gabata bayan zuwan jami'an kashe gobara gidan sakamakon kamawa da wuta da ya yi. Sannan sunan mutumin Christopher Carol Vicks mai shekaru 47 da mai ɗakinsa Amanda mai shekaru 39, sai kuma 'ya'yansu shida da shekarunsu suka kama daga 5 zuwa 15. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Pakistan sun tabbatar da mutuwar mutane 109 sanadiyar saukar ruwan sama mai ƙarfi na marka-marka da ƙasar ta fuskanta daga ranar 26 ga watan Yunin jiya zuwa wannan Litinin. Ruwan ya haddasa ambaliya da rushewar gidaje da dama a ƙasar, musamman a lardin Khyber Pakhtunkhwa mai iyaka da ƙasar Afghanistan, har ma da birnin Lahore, in ji hukumar kula da afkuwar bala'o'i ta ƙasar. A kwanan nan ne ƙasar ta gargada al'umma cewa akwai yiwuwar fuskantar saukar ruwan sama mai ƙarfin gaske kwatankwacin annobar da ta wakana a shekarar 2022, wadda ta halaka mutane 1,737 tare da raba miliyoyi da gidajensu. Kotu a Gini ta yanke wa tsohon ministan ƙasar Oye Guilavogui hukuncin ɗaurin shekaru 6 bayan samunsa da laifin cin hanci da almubazzaranci da dukiyar ƙasa. Mr. Guilavogui na cikin makarraban gwamnatin da ta gabata ta Alpha Conde da ke fuskantar tuhume-tuhume da dama kan almundahana iri-iri, cikin sa da tsohon firaminista Ibrahima Kassory Fofana. To sai dai tun bayan fara shari'ar har zuwa yanke hukunci, tsohon ministan bai taɓa halartar zaman kotun ba kasancewar yana ƙetare wajen duba lafiya bayan izinin barin ƙasar da ya samu daga gwamnatin Mamadi Doumbouya, wanda kuma har yanzu bai koma gida ba. Ƙarshen labaran duniya kenan.
Ta gaishe ka Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ka fassara kuma ka karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa a birnin Duwala na ƙasar Kamaru damuna na ci gaba da jefa 'yan kasuwa cikin mawuyacin hali da ruwan sama kama da bakin ƙwarya da ake samu Ke yi wa harkokin abinci wato barazana. Za mu ji halin da ake ciki, kana muna tafi da shirye-shirye masu kayatarwa kamar shirin labarin wasanni da kuma shirinmu na wasan kwaikwayo na rediyo wato Ji Ka Karu, kan daga bisani mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuke tofa albarkacin bakin ku kan wannan shiri da ma rahotannin da za ku ji a shafukanmu na Facebook da ma sauran shafukan da ake iya sauraron wannan shiri kai tsaye. Ga jigonmu na wannan yammaci. Mahukunta a jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya sun tabbatar da cewa ruwan sama mai ƙarfi tare da iska sun haddasa mummunar barna a ƙaramar hukumar Kusa da inda gidaje sama da 300 suka ruguje. Kana baya ga rugujewar gidajen, iskan da ruwan saman sun lalata dukiyoyin al'umma masu tarin yawa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Rahotanni sun nuna cewar lamarin ya shafi kusan ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar, inda iyalai da dama suka rasa matsugunansu, lamarin da ya tilasta musu neman mafaka a wuraren dangi da makwabta, yayin da suke jiran tallafin gwamnati da masu hannu da shuni. Dahara Abdullahi na daga cikin waɗanda abin ya shafa.
Wallahi tila'i muna ciki. Sai wannan iska gigi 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 gigi, muna ciki, muna ta inna lillahi, muna ta inna lillahi, muna ta inna lillahi. In rihe ɗaki, ɗaki yaban ko, in rihe ɗaki, ɗaki yaban ko bai ɗaya. He muka ga kwata kwata ba mu gama komi ba. Ƙasar nan yadda Allah ya yi malam girgida take yi. Zuwa can mu dai wallahi ban ma san yadda aka yi, sai dai muka ga sama ya yage. Kwata kwata. To kaga dai yaran mu biyu dai sun yi rauni. Sai mu kuma nan gaskiya komai ma namu ma wani abu ma duk ya tashi aiki wallahi. Wani ma can da ma aka kwaso shi, kagan su nan gudun. To tsakani ga Allah muna buƙatar taimako malam.
Al'ummar wannan yanki sun ce wannan kusan shine karan farko da suka shaida irin wannan ibtila'i, kamar yadda wannan mutumin ke cewa.
Tun tasowa ta akalla ina da shekara 40 da wajen takwas, amma ban taba ganin ibtila'i irin wannan ba, domin gidaje da yawa yanzu an mai da su zindir, kayan su waje, ba wurin kwana, babu inda ma za su sa kayan su.
Mahukuntan jihar Katsina sun ce ana ci gaba da tattara bayanan waɗanda abin ya shafa domin tantance irin asarar da aka yi da kuma samar masu da agajin gaugawa. A cewar Binta Usaini Dangane, shugabar hukumar bada agajin gaugawar jihar.
Mun halarci wannan gari na Ɗan Gamau a madadin gwamnatin jiha da al'ummar jihar Katsina, muka jajanta musu kuma muka ba su tabbacin goyon baya da gudunmawa insha Allahu Rabbi, wanda mai girma gwamnati ya ba da umarni a releasing relief materials a kai musu, wanda insha Allahu Rabbi a cikin satin nan za mu kai musu da izinin Allah.
Kayayyaki kenan kamar da me da me?
Eh, kamar su kayan shimfiɗa, katifu, su ne a agajin farko na gaggawa. Da kayan abinci da su gidan sauro da su magungunan cizon sauro da sauransu. Sannan kuma insha Allah daga baya za a kai musu kayan gini kamar siminti da kwano da kusa da dai abin da ya sawwaka.
Sai dai a cewar shugabar hukumar, abin bai zo musu da mamaki ba, saboda irin yadda mahukuntan Najeriya suka ci gaba da yekuwar fuskantar matsalar.
Sannan ai dama an riga an yi hasashenta, jihohi 22 daga ciki har da Katsina abin nan zai faru. So dama ba za ta ba da mamaki ba, kuma abu ne daga Allah, natural disaster ne, kuma takan iya faruwa a ko ina ma. Kuma a matsayinmu na hukuma ta ba da agajin gaggawa, tun wata 3 da ya wuce muke ta faɗakarwa, muke ta tarurruka da ciyaman wa'annan local government da kuma masu gari da masu unguwanni da hakimai.
Hukumomi dai da masana harkokin muhalli na ci gaba da jan hankalin al'umma su ɗau matakan kariya daga afkuwar wannan ibtila'i ta bin hanyoyin da ake ci gaba da faɗakarwa. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To Yusuf, ba tun yau ba dai hukumomin na Najeriya suke ci gaba da fargar da jama'a kan yiwuwar ambaliya sakamakon mamako ruwan sama da za a samu a wannan shekara a wasu jihohi. Tuni ma dai hakan ya haddasa rugujewar gidaje inda aka fuskanci ambaliya ko kuma aka fuskanci ruwan sama mai ƙarfin gaske a wasu sassan Najeriya. To amma me ke haddasa rugujewar gine-gine ne da zarar an samu ambaliyar ruwa? Daga nan Bon na tuntuɓi Injiniya Bello Ahmad Danko, tsohon jami'a hukumar lura da gidaje ta Najeriya, don jin yadda su masana suke kallon wannan batu.
Akwai dalilai da yawa, kamar a birane ko ma a ƙauyuka za ga mafi yawanci yadda mutane ke disposal na sharansu akwai damuwa. Za a ga an ja zuba shara a gota, a magudanar ruwa, an ruwa sun taushe, ruwa kuma aka yi su da yawa, Dole ne su nemi inda za su wuce. In a birane ne, za ka ga drains na tituna inda ruwa ke wucewa, da an ruwa su tsaye, za ga an zo an zuba ledodi da kwalaben roba sun tattoshe magudanan ruwa.
To wannan batun ambaliya ne kaɗai, injiniya, ina batun rugujewar gidaje kuma?
To rugujewar gidaje shi ma yana da tasiri. Za ka ga akwai wasu wurare da bai kamata a yi gini ba, an zo an yi gini ba a yi bincike ba, aka yi test test da ya kamata a yi, sai a ji a fara gina. Wasu ma ba su da approval. To wasu ma ko suna da approval, je ka sai ka iske injiniyan da ke duba musu aiki kila ba ƙwararre ba ne, wani bai je ma makaranta ba, wani ma ya je amma dai bai da ilimin da zai iya cewa ya duba wannan aiki ɗin.
Amma wasu za su ce ai injiniya, idan aka yi gini aka sa siminti da ya ji, aka zuba ƙasa mai kyau, aka bashi ruwa ya sha, ko kuma ko da ginin laka ne ma, ai ba matsala, ya za a yi ruguje?
A ba nan take ba, ai shi gini yana da ka'idoji a wurin yinsa. Akwai kuma matsala na wurin ainihin materials.
Wato kayan aiki.
Kayayyakin aikin ginin kansa, eh, sai ka gan wasu zano standard gejin su bai kai ba.
Wato ba su cika ka'idar gini ba.
Za ga ana sai da su a kasuwa. Eh, ani maybe iron rodi, in ka je ka sa kalifa ka auna ka ga maybe an ce ma iron 16, sai ka iske kila in ka auna shi da kyau kila iron 12 ne ko 14.
Injiniya, wa ke da alhakin tabbatar da waɗannan ƙa'idodin ne na gini?
To hukumomi masu regulation su ne ya kamata su tashi tsaye, so shi zai kawo raguwar irin wa'annan damuwa.
Amma hukumomin nan da kake magana, injiniya, suna da ƙarfin zartar da shi wannan bincike, musamman ma a ɓangarorin a yankunan karkara?
Nan ne za a samu damuwa a yankunan karkara. Sai dai dama a birane. Ko su a birane sai an tashi tsaye sosai.
To wace hanya za a bi a yanzu domin faɗakar da al'umma irin nau'in gine-gine da za su yi a wurare daban-daban a Najeriya don kaucewa faɗawa irin waɗannan matsaloli?
Gwamnati ya kamata, hukumomi ya kamata su yi sensitization sosai, wayar da kan jama'a game da illoli na yin gini ba tare da ka samu approval ba ko kuma ka samu ƙwararren mutum da ya kamata ya duba ma aiki.
Ne wani alhaki ya rataya a kan mahukunta, wane ne yake a kan masana, ku masana ƙwararru, sannan wani alhaki ne kuma ya rataya a wuyan al'umma in ana so a kaucewa wannan matsala ta rugujewar gidaje da ke janyo asarar rayuka idan an yi ambaliya ko an yi mamakon ruwan sama?
Ya kamata a ce ko yaushe hukumomi suna tashi suna kiran taron ƙara ma juna ilimi da su kuma masu yin ayyuka ɗin. Yana da kyau hukumomi su tashi tsaye su wayar da kansu da illolin da ke tattare da irin yin wa'annan ayyuka ba bisa ƙa'ida ba. Zai iya shafuwar rayuwarsu ko rayuwar ɗan uwansu ko abokanansu da sauransu, iyalansu.
Injiniya Bello Ahmad Danko kenan, tsohon jami'i a hukumar lura da gidaje ta Najeriya, a tattaunawar da muka yi da shi ta wayar tarho. Samun abinci mai gina jiki ga ƙananan yara na zama babbar matsala, musamman ma ga iyayen yara mazauna karkara a wasu yankuna na arewacin Najeriya, inda wani rahoto da ƙungiyar bada agaji ta Red Cross ta fitar ke nuna cewa a shekarar nan yara na nuna girman wato matsala ko kuma suna fuskantar wannan matsala. Daga birnin Yola ga wakilinmu Mubarak Aliyu Sabo Yaro.
Shekaru 15 bayan fama da rikice-rikicen ta'addanci a yankunan arewa maso gabashin Najeriya, matsalar ƙarancin abinci ga yara na ci gaba da jefa rayuwar miliyoyi cikin haɗari. A halin yanzu kimanin sama da yara miliyan 6 'yan ƙasa da shekaru 5 ke fama da cutar tamowa sakamakon rashin ingantaccen abinci mai gina jiki a wasu yankunan arewacin Najeriya, kamar yadda wani rahoton ƙungiyar agaji ta Red Cross ya nuna a wannan shekarar. Sai dai duk da bullar wannan rahoton, wasu mata da ke da ƙananan yara a ƙaramar hukumar Gire na jihar Adamawa sun koka kan ƙarancin yadda suke samun abincin cutar tamowar ga 'ya'yansu a asibitoci na matakin farko.
Eh, gaskiya lallai muna karɓan tamowa a asibiti, amma da wahala. Domin wata rana za mu je ma bara mu samu ba. In mun je, maimako a bamu ma ƙwaya 30 na wata ɗaya, suna bamu 15, su ce tamowa din ya kasa.
Sai dai muna ci gaba da ciyar da yaranmu da kunu.
Eh to, wani lokaci muna samu, wani lokaci ba ma samu, sai dai mu zo muna ta wahala da yaro, gashi na yaro yana ta jin jiki.
To guda 15 ɗin nan baya isan mu wata guda. Sai dai kawai in mun dawo sai mu dinga je ana sayarwa a unguwanni, guda ɗaya 500, guda ɗaya 300. Next kuma in mun sake komawa za su ce mana babu, wani lokacin su bamu guda 10.
A mako da ya gabata ne dai gwamnatin jihar Adamawa tare da haɗin gwiwar asusun tallafawa yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF suka kaddamar da shirin sake ɗabbaka yaƙi da cutar tamowa ga ƙananan yara a kwanaki 1,000 na farkon rayuwarsu. Mr. Wulanga Alfred shine jami'i mai kula da sashen abinci mai gina jiki a hukumar lafiya ta matakin farko a jihar Adamawa.
Amfanin wannan 1000 days of life shine, apart from yaro becoming malnourished, idan an samu enough nutrient a jiki a lokacin da yaro yana developing, brain nashi becomes more developed. Wannan abincin yana nan available. Adamawa State suna running wannan program to 2012, muna delivering wannan services na tamuwa. So muna da tsari, muna da ka'ida. Idan in sun ce ana ba su 15 bai daɗi, ko da yake akwai lokacin da aka ce a yi haka, a ba su bai ɗaya duka domin kaɗancin kaya ne.
Masana kiwon lafiya sun bayyana cewa abincin cutar tamowa wani muhimmin garkuwa ne musamman ga ƙananan yara. Abdulhadi Adamu wani likita ne da ke da asibiti mai zaman kanshi a birnin Yola.
Akwai waɗansu matsaloli na cututtuka na yara wanda yake samun yara a lokacin girmansu, lokacin da suka fara ɗan tasawa. Waɗannan matsalolin za su yi ƙasa sosai. Don gaskiya maganar malnutrition abu ne wanda ya riga da ya tsanani sosai a ƙasar nan. Ko da asibitoci kana gani muna nan, duk lokacin da aka kawo yaro waɗansu adadi mai yawa, sai ka samu cewa in ka gwada, kama akwai abu gwajin da muke yi ma yara don mu ƙara tantance nutrition status nasu. Gaskiya akwai adadin yara masu yawa da suke fama da wannan matsala.
Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To ana sauraron shirin Yamma ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A gaba za mu je Duwala, amma bar mu nufi jamhuriyar Nijar, a inda hankula na 'yan ƙasar, musamman ma 'yan kasuwa, suka karkata kan batun buɗe iyakoki tsakanin jamhuriyar Nijar da makwabciyar ta jamhuriyar Benin. Yanzu haka an shiga wani yanayi na ƙila wakala a game da batun buɗe wannan boda sakamakon wasu kalamai da shugaban jamhuriyar Nijar ɗin ya yi a baya-bayan a kafar talabijin mallakar gwamnati. Daga birnin Yamai ga wakilinmu Salisu Bukari da ƙarin bayani.
Daga cikin sharuɗan dai akwai batun gusar da sojojin Faransa da ke kan iyakar ƙasar ta Nijar da Benin da kuma iyakar ƙasar ta Benin da Burkina Faso, tare da maye gurabansu da sojojin haɗaka na ƙasashen makwabta har da ƙasar Togo, da batun wanke 'yan ƙasar ta Nijar ma'aikatan kamfanin kula da bututun ɗanyen mai, inda Nijar ɗin ta ce an zarge su da ta'addanci a kwanakin baya, tare da ya musu sakin talala da kuma ɗaukan alkawarin mutunta harkokin iyaka ba tare da wani daga ɓangarorin biyu ya bushi iska don sake rufe iyakar ba. Sai dai shugaba Tchiani ya sanar cewa tuni ɓangarorin biyu da suka girka a matsayin kwamiti sun gabatar masa da sakamakon aikin da suka yi na ganin an buɗe iyakar.
Sun kawo muna sakamako, mun kawo gyaran fuska, mun sa mu sakamakon. Sun tattauna, sun kace to yanzu wanga buƙata huɗu da ke gare mu, sai dai mu shugaban kasa mu ya kamata mu tattauna mu ga yadda za mu samu mahita. Insha Allah, in dai da zuciya guda ake yi, ana samun mahita.
Sai dai ga masu bibiyar al'amuran da ke gudana tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Benin, irin su Alhaji Umaru Dan Madaman da Magaram, lalle abin da suka fi buƙata shine na a buɗe iyakar, koma da yake ya ce abin da shi shugaba Tchiani ya sani kan hatsarin da ke tattare da hakan abin dubawa ne.
Abin da ya fi amfani, shi shugaban kasa zai duba ya gani, ya duba al'ummarsa da take kasuwanci cikin halin da suke ciki na tsaiko na kasuwanci. Kuma ta wani ɓangare zan ga shugaban kasa iya da gaskiya, domin wanda yake uban kasa yake jin ciwon kasa da 'yan kasa da mutuncinsu. Yana gane mu abubuwa da yawa, kuma ya san abin da yasa yake waɗin wannan magana, kuma ya ba shugaban ƙasar Benin mutunci, ya girmama shi cikin bayani, amma abin da ya yi mu cin tuwo a ƙwarya shine mu ga an saki wannan iyakar.
A ɓangaren 'yan kasuwa masu kula da shiga da fitar kayayyaki a ƙasar ta Nijar sun ce lokaci fa yayi da ɓangarorin biyu za su dubi bukatun al'ummominsu da kuma muradun ƙasashen da yadda za a koma harkokin kasuwanci da kyakkyawar mu'amala ba tare da wani cikas ya biyo baya ba. Alhaji Yakuba Ɗan Maraɗi shine shugaban 'yan kasuwa masu kula da shigo da fitar da kayayyaki a ƙasar ta Nijar.
Mun ji daɗin abu guda wanda shugaba namu na Nijar ya ce lallai ba su iya hana ƙasar Benin ta yi hulɗa da ƙasar Faransa ko da duk wata ƙasa da take so. To amma in za a yi hulɗa ta gaskiya tsakanin ƙasa da ƙasa wanda suka raba iyaka, ya zamanto a ce akwai yarjejeniya ta tsakanin ƙasashen nan, ƙasar Benin da ƙasar Nijar da ƙasar Togo da ƙasar Najeriya. In sun yarda suka amince suka ce a yi irin waɗannan yarjejeniyoyin, ina ganin wallahi abun nan cikin ɗan lokaci kaɗan zai zama tarihi. To muna fata Ubangiji Allah ya sa wannan abu kar ya ɗauki dogon lokaci, a tsaya a magance tsakani da Allah saboda ci gaban kasuwanci na waɗannan ƙasashen namu.
A halin yanzu dai za a iya cewa kallo ya koma ga shugabannin biyu na Nijar da kuma ƙasar Benin kan yadda za su shayo kan wannan matsala tare da ganin hanyoyin cika waɗannan.